Duk wanda ya yi aiki da ita kam ya ga natija, to sai ya biya. Yanzu na ba da shi a matsayin bashi. Yadda ake amfani da ita, za ka iya da kanka, za ka iya sawa a yi maka. Daga yanzun har izuwa ranar da za a ce yau Arfa, har izuwa ranar ta ƙare, ma'ana kashegarin sallah kenan, ranar sallah kenan mu a nan ko ranar 10 ga wata kenan, ranar sallah kenan da safe, to ita ce addu'ar take ƙarewa. Amma tun daga yanzu za ka iya yi da kanka, za ka iya sawa a yi maka. Yana da sauƙi cikin ikon Allah, kuma yana da matuƙar tasiri. Wallahi ba kai ba, duk wanda ka roƙan ma a cikin dai zuri'a wanda kuka haɗa jini, in Allah ya yarda sai ka ga natijar abin insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Yadda ake yi shi ne ana sauke Ƙur'ani ne, za ka iya da kanka kamar yadda na faɗa, amma duk izu ɗaya salatin Annabi 1000, duk izu ɗaya salatin Annabi. Ana son ka ƙare saukan a ranar Arfa. Ko in aka ce ranar Arfa, kamar yadda na faɗa a wata bidiyo ta wancan shekarar, ita Arfa ita ce kaɗai ranar da take darenta da ranarta duk ɗaya ne. Allah ya sa mun fahimta. Kowane ranaku na sha faɗa, ranaku suna farawa da daddare ne, to amma ita Arfa da rananta da darenta duka Arfa ɗin ne, ma'ana duka ɗaya ne. Ba kamar yanzu mu yau Juma'a da nake wannan bidiyon, to yanzu Juma'a ba ta da wani dare, an riga an ƙare Juma'a. Yanzu ana magriba shafa'i ya shiga, to shi kenan Juma'a ta ƙare, rana ta Juma'a ta ƙare, sai kuma Alhamis ta Asabar ta ɗauka har izuwa lokacin da alfijir ke, har izuwa kai faɗuwar rana kuma ranar gobe kenan, to Asabar ake ciki, wato daga daren yau Asabar take shiga. Yawwa, ba kamar yadda Turawa suke cewa 12 ba, mu tun daga ƙarfe ƙila yanzu a ce 8 Asabar ta fara. Wallahu ta'ala a'lam. To a taƙaice ranar Idi da safe take ƙarewa. To in ka samu za ka iya yi da kanka, ka fara tun daga yau. In baka samu ba, in ranar Arfa ɗin ne kake da makaranta su zauna su yi ma karatunka rana ɗaya su ƙare, wannan za a iya yi. Ranar Arfa a zauna a yi ma wannan karatu, izu ɗaya salatin Annabi 1000, izu ɗaya salatin Annabi 1000, shi kenan. Da an kammala a roƙa duk abin da ake so Allah ya yi. A sa mu cikin addu'a, a roƙan mana yardan Allah da shiriya da samun istiƙama rayuwa. Allah ya yarda da mu, ya yarda da abin da muka yarda da shi, ya raba mu da zamewar ƙafa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.